Rukunin makarantun WOFAN haɗi da Islamiyya sun gudanar da bikin yaye ɗalibai na zangon shekarar karatu ta 2025-2026. Har ma makarantar ta sake jaddada ƙudurinta na tarbiyyantar da shugabannin gobe masu ƙwazo a fannin ilimi, ladabi da kyawawan ɗabi'u. Don haka ta nemi a ƙarfafa haɗin gwiwa tsakaninta da iyayen yara. Bikin na shekara-shekara ya ƙunshi jawabai, yaye ɗalibai 158 daga sassa uku, ƙaramar firamare wato nursery, firamare da kuma ƙaramar sakandare, inda aka bayar da takardun shaidar kammala karatu ga ɗaliban da suka kammala, baya ga raba kyaututtuka ga waɗanda suka yi fice a karatu da kuma kyawawan ɗabi'u, a yayin da ɗaliban suka gudanar da wasannin al'adu masu ƙayatarwa. Da take jawabi a wajen bikin, mamallakiyar makarantar kuma shugabar ƙungiyar WOFAN ta ƙasa da ƙasa, Dr. Salamatu Garba, ta buƙaci iyaye su ƙara ƙarfafa haɗin gwiwarsu da makarantar, musamman ta hanyar tabbatar da cewa 'ya'yansu suna zuwa makaranta a kan lokaci.
Yanda za mu ƙara jin daɗin tafiyar da harkokin 'ya'yanmu, kuma yanda za mu ci gaba da tallafa musu, kuma mu san cewar wannan tafiya da muke yi taimakekeniya ne tsakanin juna. Saboda haka duk abin da zai taimaka mana wajen ƙara ba wa 'ya'yanmu ilimin na da sana'o'i yadda ya kamata, ina ƙara roƙon ku cewa ku ba mu haɗin kai.
Ta kuma kira ga iyaye da su ƙara mai da hankali kan ɗabi'un 'ya'yansu, tana mai cewa gina kyawawan ɗabi'u na da muhimmanci kamar samun nasarar ilimi. Malam Hussaini Awwal shine shugaban makarantar, ya taya ɗaliban da suka kammala karatun murna tare da kira da su ci gaba da riƙe gaskiya, ladabi da aiki tuƙuru da aka koya musu a lokacin da suke karatun, domin zama jakadun makarantar nagari don kare martabarta. Shugaban makarantar ya kuma kira ga iyaye da su ci gaba da tallafawa karatun 'ya'yansu ta hanyar samar musu da kayan karatun da suka dace tare da sa ido sosai kan ci gaban karatun nasu. Ya kuma ƙara bayyana cewa sashin babban sakandare na makarantar ya samu ci gaba zuwa aji biyu wato SS2, yana mai bayyana haka a matsayin wani babban bigire na tarihin bunƙasar makarantar. A cewarsa, makarantar tana matakin ƙarshe na samun sahalewar zana jarabawar WAEC da NECO, wanda zai ba wa ɗalibai damar rubuta jarabawar kammala karatun sakandaren a cikin makarantar nan. Tun da farko shugaban sashen firamare na makarantar, Malam Muhammad Nazifi Muhammad, ya bayyana bikin a matsayin bikin nuna ƙwazo, juriya, jagoranci da kyawawan ɗabi'u, ba wai nasarar karatu kaɗai ba. Ya ƙarfafa gwiwar ɗaliban da suka kammala karatun da su kasance masu tawazu'u, jajircewa da dagewa wajen ci gaba da neman ilimi har tsawon rayuwarsu. Haka kuma ya yaba wa malamai bisa sadaukarwarsu da irin gudunmuwar da suke bayarwa wajen gina makomar yara. A nasa jawabin, shugaban masu ba da shawara kan harkokin fasaha na WOFAN ya jaddada cewa nauyin da ke kan iyaye ya wuce biyan kuɗin makaranta.
Haƙƙin da Allah ya ɗora muku na ba ku amanar haihuwar wayannan yara, abu na farko mai mahimmanci shine ilmantar da wayannan yara. To an samu makaranta wadda take da malamai hazaƙai, malamai yadda suka san ya kamata, masu ilimi, masu ƙwarewa, suna koyar da wayannan 'ya'yan.
Shi ma shugaban ƙungiyar iyaye da malamai na makarantar, Musa Kalla, ya yaba wa Dr. Salamatu Garba bisa ci gaba da zuba jari wajen samar da ingantaccen ilimi, musamman gina gadar masu tafiya a ƙafa a cikin makarantar, yana mai bayyana ta a matsayin gagarumar gudunmawa wajen kare lafiyar ɗalibai, ma'aikata da iyaye. Daɗin daɗawa, Kalla ya buƙaci iyaye da ɗalibai su yi amfani da gadar yadda ya kamata, inda ya taya ɗaliban da suka samu kyaututtuka murna, sannan ƙarfafa waɗanda ba su samu kyautar ba da kada su karaya, yana mai tabbatar musu da cewa dagewa da aiki tuƙuru a ƙarshe za su sa a gane ƙoƙarinsu. Shi ma shugaban Jami'ar Bayero ta Kano, Farfesa Haruna Musa, a ta bakin mataimakin shugaban jami'ar mai kula da harkokin ilimi, Farfesa Ahmad Muhammad Tsauni, ya taya mamallakiyar makarantar, shugabancin ma'aikata da ɗalibai murnar samun nasarar gudanar da bikin yaye ɗaliban. Har ma ya bayyana Jami'ar Bayero ta Kano a matsayin abokiyar hulɗar da ke alfahari da haɗin gwiwa da WOFAN wajen inganta ilimi, koyar da sana'o'in dogaro da kai da kuma bunƙasa harkar noma. A jawabansu daban-daban, hakimin Bebeji Alhaji Sarki Bayero.
Da takwaransa na Garin Malam, Alhaji Muhammad D. Ibrahim, sun taya ɗaliban da suka kammala karatun murna tare da yabawa Garkuwar Aujara bisa gagarumar gudunmawar da take bayarwa wajen inganta rayuwar marasa galihu ta hanyar ilimi da ƙarfafa musu gwiwar dogaro da kai. A ƙarshe, wasu daga cikin ɗaliban da aka yaye sun tofa albarkacin bakinsu.
Sunana Halima Abdullahi daga JSS 3 ɓangaren secondary, kuma yau nake graduation and na karɓi kyaututtuka guda biyu, ɗaya daga makaranta, ɗaya kuma daga PTA group. Na matuƙar jin daɗi sosai da wannan ranar.
Fatima Ahmad Abdulgani.
Warmly welcome you all to this special occasion. We are honored by your presence as
Kuma ina miƙa godiyata ga Hajiya Mama. Mun gode sosai da ta kawo malamai da suke koya mana karatu kuma suke koya mana sauran abubuwan hannu.
Rahma Abdulhadi Ibrahim. Ana koyar da sana'a yacce za ka tashi da kanka, masana ana koyar da tarbiyya, like za ka koyi abubuwa ko da ba makaranta ba, za ka je gida kuma ka je waje irin kana da tarbiyya a jikinka.
Taron ya gudana ne a jiya Asabar a jihar Kano, inda ya sami halartar masu ruwa da tsaki a harkar ilimi, iyaye, mambobin kwamitin gudanarwar makarantar, malamai, sarakunan gargajiya da dai sauransu. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.